Cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi multiplication ne, yadda ake multiplying ɗin nambobi guda biyu ko fiye da biyu ko ma yawan su yayi ne ba tare da calculator ba. Akwai tricks na multiplication da bala'in yawa cikin duniya. Hanyoyi da ake bi wajen ayi multiplying ɗin nambobi, tricks ɗin wannan hanyoyin suna da yawan gaske. Dan gaskiya zan in nace sun fi 1000 ban yi ƙarya ba. Amma a cikin wannan bidiyon zan ɗan koya maka tricks kaɗan ne, kaman guda uku haka zan koyar. Tukunna kuma sai in koya maka hanyar da ake bi ake yin multiplication, general hanya. To, farko shine yana da kyau kasancewa idan aka baka number, in aka baka number sai aka ce number an yi timesing ɗin shi da 10, misali a baka haka a ce 3 times 10, kai tsaye abin da ake nufi a nan wajen shine 3 sau 10. Da aka iya rubuta ukun nan haka nan, sai ka ɗauko 0 nan kamar na mishi a baya, ta samu amsan wannan. Misali aka ce maka 4 sau 100, hudun a nan ka rubuta shi a nan, zero ka biyu kamar nosu a nan, lissafi ya fito. Misali a ce maka 8 sau 200, shi ma dai iya bin haka, amma akwai bambanci. 8 ɗin ka rubuta shi a nan, zero ka biyun nan ka kawo su nan, sai ka ce sau biyu nan, tun da kaga biyu ya rage a nan. Ɗazu abin da ya sa baka yin haka saboda ɗaya ne, in kai sau ɗaya ma shine. Abin da ya sa ban yi a nan ba saboda ɗaya ne, in kai sau ɗaya shine, amma nan biyu ne, dole ka yi sau biyu, 1600. So idan aka baka misali haka, shi ma haka ne, ka sa 8 ɗin da 0 ka biyun nan, wayin nan, sai ka ɗauko 3 ɗinka, shikenan sai ka rubuta 2400. Wannan trick mai ɗan sauƙi kuma na farko kenan, wanda kusan kowa ya san wannan. Trick na gaba shine, misali idan aka baka nambobi guda biyu wanda ƙarshen su 5 ne, namban guda biyu ne, in aka ce 2 digit number, 2 digit number shine nambobi guda biyu, misali 11, 19, waye waye, nambobi mai kulli biyu haka. So in ka rubuta misali 25 haka, duk number da ya zama cewa 2 digit number ne, ku ji sharaɗin guda biyu ne. Farko ya zama 2 digit number ne, na biyu kuma ya zama cewa ya yi ending ƙarshensa 5 ne, na ƙarshe 5 ne. To in kana so ka nemo square ɗin shi, misali 25 square yana nufin 25 times 25. To hanyar da ake cikin sauƙi shine sai ka rubuta, sai ka ɗauko 2 ɗin nan, sai ka yi times nashi da number da ya girme sa guda ɗaya da guda ɗaya. Number da yake sama da 2 mafi kusanci in ka tashi sama shine 3. Sai ka ce 2 times 3 sai baka 6, sai ka manna 25 a jiki. So 25 square, 25 times 25 haka. Again, in aka baka 65 kuma aka ce square, square din yana nufin 65 guda biyu ne haka. Sai ka yi masa irin na ɗazu, 6 ɗin nan sai ka ce times number da yake saman 6 7 ne. 6 times 7 akwai wani hanyar da ake cikin sauƙi, shi ma zan koya muku. 6 times 7 haka zan yi 6 sai in ce times 7 ko sai in ce 6 7 uku a nan ina da 42, sai in rubuta 42 a nan haka, sai in ɗauko 25 sai in manna. Wajibi ne ka manna 25 in dai ƙarshen number 5 ne. So bari mu yi example na uku, sai in tsaya a shi tukuna, sai in ji asalin aiki na, dan ban ma fara asalin abin da nake so na yi din ba. So misali idan aka baka 45 square, shi kuma square na nufin 45 times 45 kenan, guda biyu ne. In ka rubuta 45 times 45, shi kuma daidai ke da 4 ɗin nan, sai ka yi times da number ɗaya da ya girme shi, number ɗaya a samansa. Kun ga 5 kenan ko? 5 times 4 20 ne.
Sai ka manna 25. Shikenan fa, haka ake wannan lissafin. In dai ƙarshen sa wannan trick suna da yawa trick nan gaskiya a cikin wannan bidiyon ba wai trick nake so na koyar ba, amma dai ina kawo wanda ta yadda in lissafin ya zo zai dan mana sauƙi ne. So yanzu kuma ina son koyar da yadda ake yin timesing na nambobi daga kan 6 yayi sama. Bari in sa 6 upward ko kuma in sa 6 and above, bari in sa upward din ne. Daga kan 6 yayi sama. Yadda ake yin lissafin su shine ana lissafin su da hannu ne. Misali haka, yatsu yatsu haka. Mathematically wannan yatsan number shi 6 ne, wannan number shi 7 ne, nasa 8, nasa 9, nashi 10. Wannan ma haka, 6, 7, 8, 9, 10. Yatsun ka in kai su haka kenan, in kai su haka yadda na haka ne. So yadda ake lissafin shine, misali aka ce maka shida sau takwas, yadda zaka yi shine sai ka duba ina shida yake a yatsan farko. Shida na nan, sai ka sa alaman tauraro, ma'ana ka yi marking ɗin shi, wannan shidan kenan. Takwas fa, a ina takwas yake a nan yatsan? Yana nan, yana nan, gashi a nan. Sai ka sa alaman tauraro haka, star, ka yi marking kenan. Sai ka duba yatsu nawa ne duka, ka ɗirga. Ka ɗirga yatsa ɗaya a nan, biyu, uku, huɗu, sai ka rubuta huɗu. Yatsa nawa ne ya rage a nan da baka taɓa su ba? Baka taɓa yatsa huɗu a nan ba. Yatsa nawa ne ya rage baka taɓa nan ba? Yatsa biyu. Sai ka ce huɗu sau biyu takwas ne. So 48 shine amsan ka. Simple trick da hannu. Abin da yasa dan kawo hannu saboda in muka zo normal multiplication za mu yi ta amfani da hannu. So again kuma bari in sake, bari in goge hannun ba saboda zana hannun ma wani wahala ne. Bari mu sake kawo wani example. Zan kawo example uku shi ma. Idan aka ce maka tara example ɗin farko, tara sau takwas. Example na biyu, takwas sau takwas. Example na uku, tara sau 10. Bari mu tsaya wa'innan. Tara sau 10 kan mun koyi shi a tsohon lissafin, mun ce kawai ka rubuta taran ne sai ka sa zero ko ɗazu haka muka faɗa, ka rubuta tara ka ɗauko zero nan kamar na mishi. To shi baran yi shi ba, shi mai sauƙi ne. Bari in ce tara sau tara. So bari mu yi example guda uku nan. Example na farko, tara, sai ka duba tara a hannun farko, 6, 7, 8, 9, gashi na nan, ka yi alamar star nan. Sai mene? Sai takwas, ka yi marking na wannan takwas kuma a hannu na biyu, 6, 7, 8, gashi anan. Sai ka ɗirga yatsu nawa ne duka har da shi wanda ka yi marking ɗin. Kaga kana da yatsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai ka rubuta bakwai anan. Yatsa nawa ne anan ya rage wanda baka taɓa ba? Yatsa ɗaya ne, ɗaya ne baka taɓa ba. Nawa ne ya rage anan baka taɓa ba? Yatsa biyu. Sai ka ce ɗaya sau biyu biyu ne. So amsan ka 72 ne. Da fatan kuna gane wannan lissafin kuma kuna jin daɗin shi. So example namu na biyu kuma sai mu cire wannan marking ɗin. Na san wani zai tambaya ce, to yanzu idan a wani waje zan yi na zana yatsa kenan? A zan gwada maka yadda zaka yi da hannu. Sai sa ɗazu ku kalla ɗaga hannu na yi lissafi da shi. So misali 8 times 8 kuma, a yatsan farko ga takwas a nan, a yatsa na biyu takwas shi ma nake nema, ina neman wannan takwas ɗin, gashi a nan. Sai ka ɗirga ɗaya daga kan shi wannan ɗin har da shi, ɗaya, biyu, uku, yatsa uku ko, huɗu, biyar, shida, sai ka rubuta shida nan. Yatsa nawa ya rage baka taɓa ba nan? Biyu. Yatsa nawa ya rage baka taɓa ba nan? Biyu. Sai ka ce biyu sau biyu huɗu. Shi ma shi ya fito. Sai na ƙarshe, tara sau tara. Tara yana nan, ga tara a nan a yatsan farko, ga tara a nan, a nan shine wannan, shine tara. A yatsa na biyu kuma tara shi ma ga shi a nan. Sai ka ɗirga yatsu nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Sai ka rubuta takwas a nan. Yatsa nawa ya rage baka taɓa ba? Yatsa ɗaya a nan. Nawa ya rage baka taɓa ba? Ɗaya. Sai ka ce ɗaya sau ɗaya, one times one kenan. Shi kenan fa. So in ka iya wannan simple trick ɗin, na san wasu za su tambaya su ce, to yanzu me kuma zai faru idan ya zama cewa ba na so na zana yatsan? Zana yatsan ma problem ne. Haka kawai za ka yi da hannunka. Misali an ce min, bari in ga wani example da hannuna ba tare da na rubuta ba. Misali sai aka ce min bakwai sau tara. Bari mu yi bakwai sau tara. Haka zan yi da hannun haka. In nayi haka da hannun, sai in duba wannan shine shida, sai in ce shida, bakwai, sai in lunkwasa su, in dunkula su su biyun haka. Sai in je ɗaya hannun, nawa zan nemo? Tara ko? Eh, tara. Sai in ce shida, bakwai, takwas, 9. Kun ga guda nawa na dunkula? Na dunkula guda shida, ko ba haka ba? Ga biyu a nan, ga huɗu a nan a dunkule, na dunkula guda shida. Sai riƙe shida a cikin ƙwaƙwalwa na, sai in ce ukun nan sau ɗaya, uku sau ɗaya uku ne. Kaga ga shida ga uku, 63 kenan. Shikenan, sai rubuta 6 3. So ko baka da calculator, ko baka da wajen rubutu zanen hannu, yatsunka sun ishe ka, yatsunka lissafinka, yatsunka calculator ka, yatsunka computer ka, yatsunka rabin kwakwalwanka. So yanzu anan bari mu yi asalin times ɗinmu kuma. To me zai faru kuma idan al'amari ya rikice aka baka haka? Misali a ce aka ce maka times 7. Bari in fara da guda ɗaya, sai in yi mai guda biyu, sai in yi mai guda uku. In aka baka haka aka ce kai times ɗin shi, wannan number shi ma akwai trick ɗin da ake bi wajen yin multiplying da irin su, amma yanzu for now ina son koyar da normal abun da yadda yake. So yadda yake shine, misali sai mu ce 3 6 8, ka rubuta su haka. 7 ɗinka unit ne, shi kaɗansa ne, ka sa shi a saitin wannan ɗin, sai ka yi times a nan, sai ka yi haka. Sai ka ce bakwai sau takwas. Kun ga inda yatsunka za su taimaka maka. Bakwai sau takwas, shida bakwai, shida bakwai takwas, biyar kenan ko? Nan biyu ne rage. Uku sau biyu shida. Kun ga yana da 56. Amsan shine 56. Sai in ɗauko unit, unit ake ɗaukowa, sai ka sa 6 a nan, sai ka ajiye 5. Ka yi wannan times wannan, abun da ne kenan. Bakwai sau takwas 56. Unit ka rubuta shi a nan, biyar ka ajiye shi. Sai ka sake cewa bakwai ɗin nan sau wannan shidan a nan. Bakwai sau shida, shida bakwai na ajiye, shida uku ne ko? A nan in kai uku sau huɗu zai baka 12 ne. A cikin 12 tun da namba biyu bayar, sai ka ɗauko ɗayan, sai ka ƙara wannan, sai koma 42. 42 nan ba fa rubuta shi da kai nan ba, a'a, 42 sai ka haɗa shi da wannan da biyar. Ɗazu mun ajiye biyar ko kuma tashi. In ka haɗa shi da biyar zai baka 47. So 47, sai ka ɗauko bakwai ɗin nan, sai ka rubuta shi a nan, sai ka ajiye wannan. Allah sarki. So a nan sai ka zo ka yi bakwai sau uku. Bakwai ɗin nan dai ya sake zuwa shi kaɗan, sai ke ta musu. Bakwai sau uku 21. Sai ka ce to 21 a haɗa shi da hudun da ɗazu ka ajiye, 25. So shi duka da aka rubuta, amma 5 ake fara sawa, na ƙarshe unit ake fara rubuta, sai ka sa biyar ɗin, sai ka sa biyu a nan. So amsan ka kenan. Wai idan ka yi 368 sau bakwai zai baka 2576. Simple multiplication, ba calculator da ka iya yi, ko a ƙasa da ka iya zana wannan. Though akwai tricks masu zuwa da yawa, dan na sa su a short video tricks ɗin. So wannan kenan. Idan ga example number one, bari mu sa example na biyu kuma. Misali sai aka baka haka, shi kuma number guda biyu ne. Ya ake yin nashi? Shi kuma sai ka yi haka, sai ka rubuta 3 4 7, sai ka sa times ɗin shi ma anan har yanzu. 3 na ƙarshe a saitin na ƙarshe, 2 a saitin wannan, sai ka maimaita. Amma bari kalla, shi ba irin wannan ba ne. Shi dai zo a layer iri biyu ne. Farko sai ka ce uku sau bakwai. Wannan ukun ka yi timesing da wannan, dama haka muka saba yi. Uku sau bakwai 21, haka ake rubutawa. Sai ka ɗauko unit ɗaya kenan ka rubuta nan, biyun kuma sai ka ajiye shi. Ban sani ba ana ganewa ko kuma ni kaɗai nake ta guna ne. So a nan kuma in kai uku sau huɗu zai baka 12. 12 sai ka haɗa da biyun da ɗazu ka ajiye, 14 kenan. Sai ka ɗauko na ƙarshe unit, ka sa hudun a nan a saitin wa'innan ɗin, sai ɗayan sai ka masa ajiya. Sai ka yi uku sau uku, wannan ukun still ya zo ya sake timesing da wannan, shi kaɗan sai yake ta musu. Uku sau uku tara. Tara sai ka haɗa da ajiyanka, tsohon ajiya, tsohon alƙawarin mu gashi nan, 10. So goman nan tun da na ƙarshe ne sai ka rubuta shi duka, ka sa zero a saitin nan, ka sa one ɗin yayi baya. Lissafi fa bai ƙare ba. A ina da saura. Uku ne yayi ta yi, biyun nan ya zauna tukuna, shi biyun yana jira ya gama kallon mai 3 zai yi. So sai ka zo ka yi biyun nan sau bakwai.
Ruwansa da saitin shi suna layi ɗaya ne kawai. Gama naka ka bani dama in yi nawa. Biyu sau bakwai 14. Haka ake rubuta 14. Sai ka rubuta hudun na ƙarshe, unit ake rubutawa. Hudu, sai ka ajiye wannan ɗayan. Mun ajiye shi tukunna. Sai ka zo ka yi biyu sau yawwa, kuma amsan a saitin shi ake rubuta. Shi mai times ɗin a saitin sa ake farawa. Da wannan lokacin zamanin wannan, a zamanin wannan da ya fara, amsan a saitin wannan muka fara rubutawa. Muna yi, muna tafiya, muna matsawa. A zamanin 2 kuma, in kai times, kar ka zo nan fa ka rubuta, a'a, saitin shi sarkin a saitin sa ake. 2 times wannan muka ce 14 ko? 2 times 7, 14. Sai muka ɗauko 4 muka ajiye, sai muka ajiye, muka rubuta 4, muka ajiye 1. Sai ka zo ka yi 2 times 4, shi 2 ɗin ya yi times 4 kuma 8 kenan ko? To 8 ɗin sai ka ce plus wannan 1 da ka ajiye, 9 kenan ko? 9. So 9 ɗin sai ka rubuta shi, sai ka matso gaba. Kuma a saitin na sama, kowanne da saitin, ko abun kaman saiti ne ba. In ka yi wani a tsakankani, lissafin ba zai fito daidai ba. Sai ka sa 9 a nan, sai ka sa 9 a nan. So sai ka zo ka yi wannan da wannan. 2 times 3, 6 ne. A ina za ka sa 6 ɗin? A nan a gaba. Sai ka rubuta 6 ɗin. Kaga kana matsowa tun daga saitinsa ka fara, na nan da nan a nan, wannan da wannan a gaba kaɗan, wannan da wannan ka sake matsowa. In akwai wani haka da ka yi sake matsawa. In akwai wani number misali a nan, sai ka yi ka sake matsowa, haka da ka yi. Amma tun da babu, shi kenan. Sai ka zo ka yi plus. Kowane times sai ka masa plus. A nan 1 ɗin nan da ka yi sa 0 a nan. Duk inda babu komai ya halatta ka sa 0, babu laifi a kanka. So a nan sai ka ce 1 plus 0, 1 ne. 4 plus 4, 8 ne. 0 plus 9, 9 ne. 1 plus 6, 7 ne. Ɗaya, biyu, uku, kama. So wai suna cewa idan kai 347 sau 23 zai baka 7981. So baka da issue da lissafi fa. Example na ƙarshe akan irin wannan, dan kawo shi mai wahalan gaske. Za ka iya yin wani lissafin ba tare da calculator ba, kuma za mu yi shi. Idan ka zo za ka rubuta shi ne, za ka jera shi. Bari mu fara jeran daga nan: 8, 6, 7, 1, 2. Sai ka ɗauko na ƙarshe a nan ka kawo shi nan. 2 a nan, 3 a nan, 5 a nan, 7 a nan. Sai ka sa times ɗinka a nan. In ma akwai number a nan, sai ka sa times ɗin a waje. So a nan wannan shi yake farawa yayi da wannan. Biyu sau biyu, huɗu. Sai ka zo ka yi da wannan. Biyu sau ɗaya, biyu a nan. Kaga a saitin wannan na sa wannan, shi kuma wannan a saitin wa'innan. Biyu sau bakwai, 14 ne. Haka ake rubuta 14. To hudun za ka sa, sai mu yi ajiya. Sai ka zo ka sake biyu sau shida, 12. 12 a haɗa da wannan, 13. Haka ake rubuta 13, unit ake sawa. Sai ka ajiye 1. Sai ka sake biyu sau takwas, 16. 16 a haɗa da ɗayan nan, kar ka na manta ajiya, 17. Sai ka sa shi duka anan. Bakwai ɗin a saitin wannan, ɗaya ya fito waje. Na farko ya gama nashi. Sai na biyu shi ma ya zo yi haka. Wannan ya gama nashi, saura wannan. Uku sau biyu, shida. A saitin su, shi wannan mai zamanin a saitin sa a ƙasa, amma tun da nan akwai namba, sai ka sauko ƙasa. Sai ka zo ka sake uku sau ɗaya, uku. A nan da aka rubuta. Uku sau bakwai, 21. 21, sai haka ake rubuta 21. Sai ka sa unit 1, ka ajiye 2. Sai ka zo ka sake kuma uku sau shida, 18. 18 a haɗa da biyun nan, a haɗa da biyun da ɗazu ka ajiye, 20 ne. Haka ake rubuta 20, 0 da ka sa. 2 ɗinka sai ka ajiye shi. Sai ka ajiye shi. In ka ajiye 2 ɗin, sai ka sake kuma uku sau takwas. Ina jan layi saboda ka gane cewa ukun ya taɓa kowanne ne. Uku sau takwas, 24. 24 a haɗa da biyun da ɗazu muka ajiye, 26 ko? Sai ka rubuta shi duka, ka sa shidan farko tukunna 20 ɗin.
26, amma shida a saitin ɗayan saman nan, wannan kuma ya kauce. To yanzu kayi uku ya gama aikinsa, biyu ya gama aikinsa, uku ya gama nashi, saura biyar. Biyar sau biyu, biyar sau biyu, wannan biyar ɗin ina so in goge layukan nan ne, bari in basu. Biyar sau biyu 10 ne. Haka ake rubuta 10. Sai ka sa zero a nan a saitin biyar ɗin, zamanin sa ne a ƙasa, amma sai ka sa zero saboda shine unit, sai ka ajiye one. Sai ka zo ka ce biyar sau ɗaya biyar ne, a haɗa da wannan ɗayan da muka ajiye, shida. Ka rubuta shidan dukansu a nan. In namba ɗaya ne duka da ka sa, in biyu ne ka sa unit ka ajiye ɗaya. Biyar sau bakwai, biyar sau bakwai 35 ne. 35 haka ake rubuta shi, haka ake rubuta shi. Wannan shine unit, wannan tens. Sai ka sa unit 5 a nan, ka ajiye uku. Shine na yi da wannan ko mun yi da wannan, yanzu da wannan muke yi. 35. So mun sa 5, mun ajiye 3. Sai ka sake cewa kuma biyar sau shida, wannan biyar ɗin sau shidan nan. So biyar sau shida 30 ne. 30 a haɗa da ukun da muka ajiye ɗazu, 33. Haka ake rubutawa. Sai ka sa unit uku kenan, sai ka ajiye wannan uku. Sai ka zo ka yi kuma biyar sau takwas 40 ne. 40 a haɗa da ukun da muka ajiye, 43. Sai ka sa ukun, 40 ɗin hudun sai fito haka. In ka lura lissafin nan jere ne, shida na ƙasan biyu, zero na ƙasan uku, uku na ƙasan huɗu, shida na ƙasan ɗaya, ɗaya na ƙasan uku. Saiti saiti, in saiti ya ɓaci, aiki ya ɓaci. Saura na ƙarshe, bakwai kenan ko? Bakwai sau biyu 14. Ana rubuta huɗu sai a ajiye ɗaya. Bakwai sau ɗaya bakwai ne, a haɗa da ɗayan da muka ajiye, takwas. Bakwai sau bakwai 49, sai ka rubuta tara ka ajiye huɗu. Dama haka ne, unit muke sa, sai mu ajiye tens. Bakwai sau shida, na mu iya amfani da hannu. Shida, shida, bakwai, 42. 42. 42 a haɗa da hudun nan, 42 a haɗa da hudun da ɗazu na ajiye, 46 kenan ko? Sai in sa shida, in ajiye mene? In ajiye huɗu. Sai ka yi bakwai sau takwas, shida, bakwai, haka, shida, bakwai, takwas, biyar, 56. 56 a haɗa da hudun da ɗazu na ajiye ya zama 60. 60, sai ka sa zero a ƙasan wannan shidan, kuma sai kauce, babu komi shi a samansa. Sai ka zo ka haɗa su kai plus. Duk inda babu komi ya halatta ka sa zero, babu laifi akan ka in ka sa zero a inda babu komi. Sai kai plus. Duk inda babu komi ya halatta ka sa zero ɗin nan. Wannan space ɗin duka da ka iya sa musu zero. In baka sa ma normal ne. Bari mu fara. Plus huɗu a hada da zero, hada da zero da zero, huɗu ya sauko. Biyu a hada da shida, takwas. Ban ba ruwan da wannan zero kan. Huɗu a hada da uku, bakwai. Wannan da wannan, huɗu a hada da wannan 10, 14. Sai ka sa huɗu kamar yadda muka yi, sai ka dago ɗaya ka kawo nan ko? In ka hada su sai ya zama nawa? Sai ya zama takwas. Sai ka ce takwas a hada da babu takwas ne, a hada da biyar sha nawa? Za ka iya haɗa shi da wannan kai tsaye ma. Takwas da takwas 16. 16 ga biyar 21. Ka sa ɗaya, ka ɗauko biyun ka kawo nan. Nan uku kenan. Uku a haɗa da shida tara. Tara a haɗa da tara 18. 21. Ka sa ɗaya, ka ɗauko biyun ka kawo nan. In ka haɗa su kaga 0 plus 2 2 ne. 2 plus 2 4. 7, 13, 3, ka ɗauko 1 ka kawo nan. In ka haɗa su 5 kenan. 5 plus 0 5 ne. 6 ya sauko. Ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku. Idan mun yi daidai daga kan times ɗin har shi plus ɗin, wani lokaci da aka yi times daidai, ka zo wajen plus ka yi mistake. So in dai kai babu mistake, yana gwada cewa 8,000, ba 8,000 ba, 86,000.
Da 712 sau 7532 daidai yake da wannan number. Ma zai iya karanta mana shi? Challenge ɗinmu na kwanaki. A nan kana 100, a nan kana 100,000, a nan kana ina? Kana million. Daidai yake da 653 million 114,784. Shikenan. A bidiyon mu na gaba kuma zan koyar da yadda ake timesing the point, yadda ake timesing na nambobi masu point. Misali, idan aka baka haka, yaya ake timesing na irin wannan number? A bidiyon mu na gaba abin da zan koyar kenan. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana subscribe, ku danna mana like. In kana tambaya, ka rubuta a comment section, kar ka ji komi. In dai mun sani za mu amsa maka, in ba mu sani ba za mu tambaya. Mun gode.